Sauraro, barkamu da warhaka, ka misali ne ke farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na duniyar wasanni daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin a wannan makon zai duba ne kan yadda zaɓen shugabannin hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka ya gudana. A makon da ya gabata ne dai hukumar kula da ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka CAF ta gudanar da zaɓen shugabanninta, inda Patrice Motsepe ya sake lashe zaɓen shugabancin hukumar ba tare da hamayya ba don gudanar da wa'adi na biyu. Baya ga zaɓen Motsepe da aka yi, hakanan an gudanar da zaɓen waɗanda ke wakiltar nahiyar a majalisar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA, wacce Afirka ke da wakilcin mutane shida, ciki har da shugaban hukumar ta CAF da ke da kujerar kai tsaye. A zaɓen da aka gudanar, Ahmad Yahaya na Murtaniya da Suleiman Hassan daga Djibouti sun sake samun nasarar komawa kujerunsu ba tare da hamayya ba, yayin da Fouzi Lekjaa daga Morocco da Hani Aburida daga Masar da kuma Jibril Hami Hamidu daga Jamhuriyar Nijar suka lashe kujerunsu ta hanyar kaɗa ƙuri'a. Wannan ne dai karo na farko da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Nijar, Kanar Jibrila Hami Hamidu, zai wakilci nahiyar Afirka a majalisar ta FIFA. Lamarin da Alhaji Sani Oti, mataimakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar, ya bayyana irin gwagwarmayar da suka sha kafin kaiwa ga gaci.
Saboda kasan FIFA ai duniya ce gaba ɗaya. To shine aka so a cikin federation ta Afirka guda 53 za a zaɓi mutum biyar maza da mace guda wanda za su je su zauna bisa teburin FIFA su yi aiki da su shekara 4. Dalilin shi ne aka samu 'yan takara mutum 10. Akwai ɗan Maroc, akwai Egypt, akwai Senegal da sauransu. To a cikinsu ne aka yi zaɓe a cikin mutum 43, mutum 35 suka zaɓi Pele saboda mutuncin shi, saboda kuzarin shi, ƙoƙarin da yake yi a cikin ƙwallon ƙafa na gida na Afirka, kuma yanzu gashi ya koma na duniya gaba ɗaya. Kenan wannan babban alfahari ne wanda da babu ma ɗan Nijar wanda ya taɓa zuwa CAF da sunan mambar na kwamiti na CAF sai Pele. To bayan shi kuma yanzu gashi ya zama mambar na FIFA. Kenan babban alfahari ne a gare mu, mu 'yan Nijar ta kwana, tunda da sunan Nijar aka zaɓe shi, da kuma Afirka kuma da duniya gabaki ɗaya. To wallahi ya kamata duk ɗan Nijar ya yi murna akan zuwa wannan gurin. Irin wannan su ne suke ba da sunayen ƙasashe iya hutawa a bisa ƙwallon ƙafa. Kuma insha Allahu rabbi, kamar yadda yake aiki, kamar yadda muke aiki tare da shi, muna son ci gaban ƙwallon ƙafa a Nijar. Abin zai sauya in Allah ya yarda cikin 'yan kwanaki kaɗan.
A yayin da yake gabatar da jawabi a wajen liyafar da aka shirya masa a birnin Yamai bayan wannan nasara da ya samu, Kanar Jibril Hami Hamidu, wanda ake kira da Pele, ya nuna farin cikinsa da wannan nasara tasa.
Qui, par des canaux diplomatiques, a su.
Godiya ga Allah ta hanyar samun wannan mukami. Haka ga magabatan Nijar waɗanda suka share mana ƙayar da ke kan hanyar samun wannan mukami ta fagen diplomasiya. Ta wannan mukami na saka 'yan Nijar da dama farin ciki. Sai dai dakaru da suka rasa rayukansu ko suke filin daga wajen kare ƙasarmu a yanzu sakamakon rashin tsaro sun fi wannan nasarar da na samu. Yanzu na samu mukami a FIFA, wannan kuma na duka 'yan Nijar ne gabaki
Je le dois au monde footballistique nigérien.
Yayin wannan zaɓe da aka gudanar a ƙasar Afirka ta Kudu, Najeriya ta rasa kujerarta a majalisar ta FIFA sakamakon rashin nasara a Amaju Pinnick, wanda tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafan Najeriya ne kuma ɗaya daga cikin wakilan nahiyar Afirka a majalisar ta FIFA. Ko yaya 'yan ƙasar suka ji da wannan lamari? Alhaji Shehu Adamu tsohon kwamishinan wasanni ne a jihar Kaduna kuma mamba a hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar, ya mana tsokaci a kai.
A wannan lokaci da muke ciki, ina tabbatar maka da cewa kamar yadda kai tambaya cewa ɗaya daga cikin wanda ke wakiltar Najeriya da kuma nahiyar Afirka mai suna Mr. Pinnick Amaju, da Allah bai bashi nasara da zaɓen da aka yi ba, to haka Allah ya kaddara ya samu damansa, ya kawo dama kuma ya yi abin da zai iya yi daidai gwargwado. Sai dai mu ce Allah bai bashi nasara ba. To haka dama harkan wasanni yake.
Wani sa'in ka samu, wani sa'in kuma ba za ka samu ba. Amma waɗansu suna danganta irin dangantakansu da mutane na lahiyar na ƙasar Najeriya da kuma lahiyar Afirka da ke ciki. Amma Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa ya kai ga bai samu nasara ba. Amma kamar da na faɗa a baya, ya samu dama, ya yi amfani da daman shi domin ya ba da gudunmawa domin ci gaban ƙwallon ƙafa a Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya. Sai dai mai fata Allah ya kawo mishi babban rabo.
To sai dai masu sharhi kan lamuran wasanni irin su Idris Dari ya ce wannan rashin nasarar da Najeriya ta yi ba ƙaramin koma baya ba ne ga ƙasar, musamman idan aka yi la'akari da yadda ƙasar ta yi shura a harkar ƙwallon ƙafa.
Tabbas wannan rashin nasara da Najeriya ta yi a zaɓe da aka yi na hukumar da ke kula da harkan wasan ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, kusan zan ce ba ƙaramin koma baya ba ne gaskiya a harkan wasan ƙwallon ƙafa. Abun kunya ne a gare mu a Najeriya a ce ƙasa kamar Najeriya akwai ɗan takara daga Najeriya, wato Amaju Pinnick, wanda ya yi shugabancin hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya kusan shekaru nawa, ya zo yana so ya takara, a ce ya kasa samun wannan kujera. To gaskiya ba ƙaramin abun kunya ba ne wannan a gare mu. Don ka duba waɗanda suka samu kujeran, akwai irin su Fauzi Lekjaa, wanda shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, irin su Hani Abu Rida da ƙasar Masar, akwai ɗan ƙasar Nijar wani soja da ake kira Jibrila, sai kuma akwai mace ma a cikin su, Kanizat Ibrahim, wanda daga ƙasar Comoros take. Ita kam tana taka rawar gani musamman a harkan wasan ƙwallon ƙafa ƙwarai da gaske, duk da cewa takan sauya abin, ita 'yar kasuwa ce. Wannan abu kusan shi Pinnick ɗin wannan ƙalubale ne wa Najeriya. Kaga in ka duba zaka ga cewa shi Pinnick ɗin tun shekarun da yake hukumar ƙwallon ƙafa ta CAF, zaka ga cewa babu wani abun ci gaba da ya kama Najeriya ko kaɗan, domin da yawa ma suna ganin cewa dan Pinnick ya faɗi ai ba wani abu ne, babu wani abu da za mu rasa. Akan ba su dama, akan ba su kuɗaɗe, akan ba su abubuwa da ya kamata su kawo ci gaba a harkan wasan ƙwallon ƙafa a duk ƙasashen da suke, amma sai ka ga cewa mu namu abun ba haka yake ba. Sai su je wannan wuri, ko da an ba su waɗannan kuɗaɗe da yake ba bin su ake a tume su a ga me suka yi da shi ba, su kwana da shi, ba su abin da ya kamata, sai dai kawai su ɗauka su raba tsakanin su ko kuma da iyalansu da dai waɗanda ke kusa da su. Irin wannan zaɓe da kake gani na ƙwallon ƙafa kuma ba ƙaramin abu ne. Siyasan ƙwallon ƙafa ya fi na shi ainihi ma na siyasan na ƙasashe da ake a zafi, domin wannan ana akan duba ga me mutum yake yi, wani irin ci gaba yake kama a ƙasar ƙasan shi. To shi Pinnick kam gaskiya tsakani da Allah mutane ma a Najeriya da dama ba su yi baƙin cikin faɗuwan da yi ba, domin suna ganin cewa dama tun can babu abin da yake mana, to ya tafi can gashi ya faɗi, ai ba wani abu ne a gare mu. Kusan Najeriya za ta rasa matsayinta kenan a harkan wasan ƙwallon ƙafa a nahiyar ta Afirka. Eh, kusan zan iya cewa eh haka ne, amma kuma ta wani fannin sai in ga ba haka ba. A shi wannan zaɓe an faɗi, abinda mu Najeriya ya kamata mu yi yanzu, musamman abin da ke gaban mu, shine a yadda za mu yi mu farfaɗo da martaban ƙwallon ƙafa a Najeriya, musamman na ta ƙasa, wato Super Eagles kenan. Super Eagles a halin yanzu in kaga tafiyan da ake kwangwabakon baya, ana ƙoƙari a ga cewa an shiga gasan World Cup, ana matsayi na huɗu, a ci ƙasashe kamar Rwanda, Zimbabwe suke gaba a rukunin da Najeriya take. Ai kaga wannan abun kunya ne. To abin da ya kamata yanzu mu yi shine mu ga yadda za mu yi mu farfado, mu samu tikitin shiga gasan World Cup ɗin nan da za a yi a shekara mai zuwa, wato shekara ta 2026 kenan. Idan har muka samu wannan, in dai har za mu iya mu samu tikitin World Cup, to ina ga martaban ƙwallon ƙafa a Najeriya zai dawo. Ka a sake yin wani World Cup din kamar yadda aka yi a Qatar na baya, Najeriya bata shiga ba, a ce wannan ba mu je ba. To gaskiya wannan ina ga shine kusan gazawa a harkan ƙwallon ƙafa a Najeriya.
Wasu daga cikin waɗanda suka yi nasara a zaɓen na CAF dai sun haɗa da Samuel Eto'o, wanda ke shugabantar hukumar ƙwallon ƙafa ƙasar Kamaru, kuma a yanzu zai wakilci tsakiyar nahiyar Afirka a majalisar ta CAF, da Mustapha Ishola Raji daga Liberia, da Bestine Kazadi daga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin duniyar wasanni na wannan lokacin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ka misali ke cewa mu huta lafiya.